أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin garaya da makamantansu, su goge, su molo, su jita da sauransu, abinda dai ake gogawa. Ga abin da Shaf da Gani Alabar ya fassara cikin littafin sa Taɗiri, mujalladi na farko, shafi na 336, babu babu da yake magana akan harbi, yake cewa lallai ganin garaya ko abin da ake gogawa kamar jita da sauransu lallai haƙiƙa alkhairi ne, amma kuma akwai fitina a ciki. Saboda in ana goga wannan gogen, zahiri mutane za su taru, musamman maza da mata da yara ƙanana da jahilai da sauransu, amma kuma za a ga auren akan samu fitintunu da yawa. Saboda haka lallai ganin goge-goge, wani taro za a yi na farin ciki wanda akwai fitina gagaruma a cikinsa, kuma akwai farin ciki babba amma akwai fitina ƙunshi a cikinsa. Babi da yake magana akan garaya fa yana da faɗi jama'a, sai dai a ci gaba da bibiyar mu a lambobin da muke sa a editin, mewa kila a iya samun wata fassarar da zamu saɓanin wannan, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini da shekaru da jinsi. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.